ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يو منا رانر تلاتة wanda yau watan Safar yana da kwana 28, shekara ta 1435 hijiriya, wanda yau 31 ga watan Disamba, watan 12, Kanun Sani a Tashirin al'awwal afwan, shekara ta 2013 miladiya. Idan ba a manta ba, har yanzu muna babu tayammum ko kuma al'amalu fi tayammum a karatun da muke yi na sati na littafin Muwatta ta Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijira rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wanda kamar yadda aka saba mun fara karanto dogon hadisin at-tayammum. Wannan shine darasinmu na biyar a shi wannan hadisin, saboda faɗinsa da kuma abubuwan da ya ƙunsa. Ina ganin malam sai a sake karanto mana daga farkon hadisin.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع عقل لي، فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه، وأقام الناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فأتى الناس إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنه فقالوا: ألا ترى ما صنعت عائشة؟ فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم واضع رأسه على فخذي قد نام، فقال: حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء. قالت عائشة رضي الله عنها: فعاتبني أبو بكر فقال: ما شاء الله أن يقول، وجعل يطعن بيده في خاصرتي، فلا يمنعني من التحرك إلا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي. فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصبح على غير ماء، فأنزل الله تبارك وتعالى آية التيمم فتيمموا. فقال أسيد بن حضير: ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر؟
Hasbuka, barakallahu fik. To mun ji wannan hadisi wanda muhallin shahid da ya sa muke wannan dogon darasin shine faɗin annabi, faɗin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta: mun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ce wannan tafiyar ita ce tafiyar da aka yi ta Ghazwatul Muraisi ko kuma Ghazwatu Banil Mustalik, wanda bincike ya tafi har zuwa hadisul ifk, abin da aka yi wa Nana Aisha na sharri da jifanta da aka yi da mummunar kalma a lokacin da aka yi wannan tafiya. To mun ji inda abu ya kasance har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wahayi ya yi jinkiri, ya tashi ya hau mimbari ya nemi cewa waye zai mun hanzari idan na aikata abin da na aikata game da mutumin da sharrinsa ya huce har ya kai zuwa ga iyalina. To kuma mun ji irin abin da ya faru tsakanin Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ƙarshe mun ji inda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta tafi gidansu tana jinya ta rashin lafiya, ta tambayi mahaifanta bayan wata ya cika an kwana 40, to sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gidan Annabi sallallahu gidan Sayyidina Abubakar, ya tarar da Nana Aisha, ya kuma yi godiya ga Allah, ya yabi Ubangiji. Sa'annan Ya faɗakar da Nana Aisha da wa'insu kalmomi wanda hasiluha shine in kin san abin da kika aikata baki aikata ba, to na tabbatar Allah zai kuɓutar da ke. In kuma kin aikata, to ki tuba, domin mutum idan ya yi laifi ya kuma koma zuwa ga Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansa. To Nana Aisha ta rasa me za ta ce, sai ta juya ta kalli mahaifinta ta ce, "Ajib Rasulallah, ba shi amsa, ka ji abin da yake cewa, wai in na san na yi." Sai na Bakar ya ce, "Wallahi la adri ma aqulu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ban san ni ma me zan ce da annabi ba." Sai ta juya ta ce da mahaifiyarta, "Ajibi Rasulallah, ki amsa wa manzan Allah abin da ya faɗa." Ita ma ta ce, "Ban san me zan ce da manzan Allah sallallahu alaihi ba." Nana Aisha ta ce, to sai na tashi na zauna, da na zauna sai na fara nake cewa to ni, ta ce a lokacin wa ana jariyatun hadithatu sin, a lokacin ina ƙaramar yarinya mai ƙarancin shekaru, la aqra'u kasiran min alquran, a lokacin ban haddace abubuwa da yawa na alqur'ani ba. Wannan ya nuna har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya akwai sahabban da ba su haddace qur'ani ba, bal ma waɗanda suka haddace qur'ani za su kirgu, ba su da yawa. Kamar yadda bincike nuna, hatta sai na Abubakar bai haɗa alƙur'ani gaba ɗaya ba, amma yawanci marubuta wahayi sun haddace alƙur'ani, kamar Ubay ibn Ka'ab Abul Munzir, kamar Abu Musa al-Ash'ari, kamar Salim Maula Abu Hudhaifa, kamar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare su, fi jam'in min sahaba, kamar Usman Ibn Affan. Wasunsu kuma jim kaɗan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi suka haɗa ƙur'ani gaba ɗaya. Wannan kuma zai ƙara yin raddi ga 'yan Shi'a da suke cewa mu ma ai an samu a cikin dawawin sunna hadisi da yake cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa da abin da aka saukar a Alƙur'ani ayoyi guda 10, ko kuma akwai ayar da aka saukar a cikin Alƙur'ani da take bayanin cewa sai an shayar da mutum sau 10, sai mace ta shayar da mutum sau 10 sannan ta zama muharramarsa in ba babarsa ba. Kamar wata matar mai shayarwa ko cikin 'yan uwansu wadda akwai aure tsakaninsu, to in ta shayar da shi sau 10 to sannan ne ya zama haramun a gare ta. Amma don ta shayar da shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, huɗu har zuwa sau 9, aure zai iya shiga tsakaninsa da 'ya'yanta har da ita ma in zai iya aurenta. Ta ce summa nusikhna bi khamsatin ma'lumatin, sai aka shafa wa'annan ayoyin, sai aka saukar da wasu ayoyin guda 5. Abubuwan sai aka shafa wannan aya, sai aka saukar da wata aya da take nuna cewa sai an shayar da mutum sau 5. Yanzu an rage 5 ko? Ta ce wa tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna mimma yuqra'u min alquran. Manzo Allah ya mutu a lokacin wa'annan ayoyin ma ana karanta su. Sai wata rana na gamu da wani ɗan Shi'a, na ji zan tattauna da wani malamin su, aka ce min baya nan, ya tafi maulidi. To sai su suka ɗan fara yi min, suna yar min da magana cewa to ai ku matsalar ku sai ku yarda ai haɗin kai da 'yan ɗariƙa, kun yarda cewa 'yan ɗariƙa 'yan uwanku ne, za ku iya haɗa kai da su. Amma shi in ji shi yake cewa amma mu 'yan Shi'a in ma mun yi mu muka fi kowa magana haɗin kai, amma ba ku yarda a haɗa kai da mu ba. Alhali kuma zaluntar mu kuke yi, maganganun da kuke jifan mu da su ku kuke faɗan su. Na ce masha Allah, kamar me? Ya ce to kuna cewa mun ce ƙur'anin nan an canja shi bayan ku kuka faɗa, ga hadisi nan ma Aisha. Na ce ba aka ce Nana Aisha ba, to Nana Aisha. Na ce Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kun san ba su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne kaɗai suka tsane ta ba, akwai jikokinsu a har yanzu. Ita ma ta faɗa ga ruwayan nan a cikin littattafanku, kana mimma nazala min alqur'ani asharu rada'atin tuharrim ko muharrimatun thumma nusikhna bi khamsatin ma'lumatin wa tufiya rasulullah sallallahu alaihi wa hunna mimma yuqra. Shi bai karanta bakin ba, nace bari in gaya maka wanda suka rawaito hadisin kuma in karanta maka bakin, na san da ruwayar. Sai kuma me ya ce kuma Umar, nace ka ce Sayyidina Umar, to Sayyidina Umar wai dan rage masa nauyi, inda ayan nan li yaghiza bihimul kuffar ai tana nan.
Shi ɗin lokacinsa ayin Aisha ta ce an ɗauko wasu takardu daga ɗakinta aka fito da su, ƙur'ani ne a jiki, kusan rabinsu duk gara ta cinye. Kaga ashe ba a rubuta wannan ɓangaren ba kenan wanda garar ta cinye. Kuma sa'an nan shi kansa Umar ɗin ya faɗa, ya ce saura kuma mu ji wani ya ce ba mu samu ayar jifa ba, to mun karanta ta kuma mun haddace ta. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Yace kuma wannan ayar ba mu ganta yanzu a cikin izu 60 ba, in kuma akwai sai ku nuna mana. Sa'an nan kuma har yanzu dai Abdullahi dan Abbas ai ya faɗa, yake cewa da suratul Ahzab yawanta ya kai yawan suratul Baqara. Nace to duk dai sai da ya gama nace kun gama? Ya ce eh. Nace to shikenan, bari in warware maka. Amma maganar farko ta ummina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da ta ce kai hujjarka shine ta ce wa tufiyar Rasulullah wa hunna mimma yuqra'u min alquran ko? To waye gaya ma kowa ya haddace Qur'ani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wanda sun ji wayansu ayoyin to kuma sun yi nisa. Da suka yi nisa, ma'ana ba sa Madina, daga wani wajen suka zo, sun ji manzon Allah ya karanta wasu ayoyi ko kuma ɗan saƙon annabi ya je musu da ayoyin. To kuma yau an saukar da ayoyin da suka shafa wannan ayoyin, yanzu an daina amfani da su. To kuma sai suka zo yaƙi ya haɗa su da sahabba nan sama, za a tafi yaƙi ko aikin haji. Bayan rasuwar manzo Allah da kaɗan sai wani ya ji wani yana karanta wannan aya, sai ce kai wannan aya an shafe ta. Sai ce to saboda ba kowa ne haddace alƙur'ani ba a lokacin annabi sama. An gane abin da ke so in fitar a cikin wannan? Abin da sa muka makara a hadisin saboda muna yi muna fitar da fawaid. In ba da haka ba a rana ɗaya za mu iya karance hadisul ifk. To saboda fa'ida bari mu ƙarasa wa'ancan matsalolin guda biyu don a fidda a'i daga rogo, ko ce don a fidda jaki daga duma ko wannan kenan. Nana Aisha tana so ta nuna maka cewa an saukar da ayoyin nan ƙarshe-ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan har wasu ma sun karɓa sun tafi. Sanda kuma aka saukar da shafewar ma dab da rasuwa Annabi sama, wasu ma ba su san an shafe su ba, domin da an tabbatar da ba a shafe su ba da an rubuta. Saboda kamar yadda ruwaya take cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, hadisin Zaid ibn Thabit yake cewa sai suka dinga bi kwararo kwararo, loko loko, wanda ya san yana da wani abu na Alqur'ani ya zo da shi. Aka dinga zuwa da shi. In ka kawo, Zaidu ya haddace Qur'ani tukunna, screening na farko shi zai ji wannan aya ita ta Qur'ani ce ko ba ta Qur'ani ba ce. In an shafe ta amma ba zai yadda da haddasa kawai ba, akwai gaggan mutum uku suna tare da shi, su ji su ma take sun haddace, za su ce a'a. Sa'annan kuma sai ka kawo inda za su yi maka shaida cewa ka ji wannan Qur'anin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matakin da aka bi fa kenan, aka dinga bi ana kalaile cewa sai da aka tace Qur'anin cif cif. Kuma babu yadda za a Allah ya sa al'ummar nan ta haɗu akan ɓata, ba zai yiwu ba. To wannan na farko kenan. Na biyu kuma da kace magana Sayyidina Umar ya lokacinsa an ɗauko wasu ayoyi, wata takarda yana so a kwafa kenan ko, sai aka ga kusan rabi gara ta cinye. Sai na ce wani lokaci aka haɗa Ƙur'ani? Lokacin Sayyidina Umar? Ya ɗan yi shiru ya ce a'a. Na ce wani lokaci da ya faɗi mana? Sai ce lokacin Abubakar. Na ce to lokacin Sayyidina Abubakar ne. To yanzu kana jin sahabbai Ƙur'anin fa yana sauka suke haddace shi, ba wai sun dogara da rubutu ba ne. Wannan cikin takaddun da an riga an kwafe su ne ma na Aisha ta samu ta ajiye. Tuni ma an riga an rubuta Qur'ani a lokacin yana gidan Hafsa, yana wajen Sayyidina Umar, kai Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ka yarda da wannan? Yace to mu je zuwa. Na ce to na uku kuma, wannan maganar da kake cewa Sayyidina Umar ya ce kada wani ya zo ya ce mana babu ayar jifa. Na ce to misali in ka ce Bukhari ya rawaito ta, sai ya ce maka babin da yake magana akan cewa Qur'ani bai cika ba, ko kuma babin da yake magana akan ayoyin da aka shafe. Ya ce shi bai sani ba. Na ce na fi san ba Buharin ka buɗe ka gani ba fa, duk da ma kuma ruwayar taka ba wai kowace ce a cikin wanda ka faɗa ba, duk shi ya ce mun a cikin Buhari, kuma ba kowace ce take cikin Buhari ba a cikin abubuwan da ya kawo. Na ce to wannan shi ake kira nasikhul Qur'an wa mansukhuhu. Wannan an shafe tilawarta amma hukuncinta yana nan. Ka je ka duba littattafan mu, duk mun yi ikirari da haka. Babu wani littafi da zaka koma in ka je ka duba cikin Aljami' da Ahkamul Qur'an na Qurtubi, ko Jami'ul Bayan fi Tawili Ayil Qur'an na Imam al-Tabari, ko ka duba Tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kathir, ko ka duba wani littafi da ka sani cikin manyan littattafan da suke kula da abin da ya shafi tafsir bil ma'thur ko fiqhu, za ka ga suna kawo maka wannan. In suka tashi bayanin jifa, kai har littattafan fiqhu ma za su ce kuma an shafe karatun ayar jifar, amma hukuncinta yana nan. Ka yarda da wannan? Ya ce ya ji wannan. Na ce to mu matsa gaba. Sai maganar Abdullahi dan Abbas da ka ce ya ce suratul Ahzab da haka fa ya ce da girman yawanta ya kai da fa ka ce ko yanzu kuma sai gashi ta ragu. Ba abin da yake so ya nuna maka kafin a shafe ta, kafin a rage mata yawa ta kai, amma yanzu bayan an rage mata yawa, kuma sahabi ne yake faɗa from the horse's mouth, ka ji a bakinsa radiyallahu anhu. Kaga shikenan baka da ta cewa. Nace to amma ni abin da nake so in gaya maka, kar ka ƙara cewa mu muke faɗa inda abin da baka sani ba ne. Nace ka san cewa ku a cikin littafin ku wanne ne asahu kutubin a wajen ku? Ba Alkafi ba na Kulaini, Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini? Yace shine. Nace to a cikin Usulul Kafi fa Kulaini ya buɗe babi wanda yake nuna aƙidarsa ce, babun da yake magana akan cewa babu wanda ya haɗa Alƙur'ani kamar yadda aka saukar da shi sai Amirul Mu'minin Ali. Sannan ya kawo ruwayar daga Abu Basir daga Abu Abdullahi alaihi salam cewa babu wani wanda ya haɗa Alƙur'ani kamar yadda aka saukar da shi sai Sayyidina Aliyu. Na ce hanzarin da aka yanke mai ya riga ya faɗa maka cewa wannan aƙidarsa ce, babun da yake magana, kamar yadda mu ma da Bukhari ya ce babun da yake magana akan kaza, za mu rantse ma da Allah aƙidarsa ce. Ɗaya kenan. Na ce sannan abu na biyu, Hussein Annuri at-Tabarsi littafi ne da shi guda fa, sunansa Faslul Khitab fi Isbati Tahrifi Kalami Rabbil Arbab ko Kitabi Rabbil Arbab, magana dalla dalla da take nuna cewa an canja littafin da Allah ya saukar. Ya tashi ya cika shi da ruwayoyi na ƙarya kan cewa ƙur'anin nan da muke karanta ba shine ƙur'anin da Allah ya saukar ba. Kuma hatta ma wasu da suka ga cewa zai ɓaro musu aiki cikin 'yan shi'an sun masa raddi, ya tashi ya yi musu raddi kuma aka yi masa shiru. Na ce in ka yarda mu ce Nuri a Tabarsi arne ne, in dai baka yarda da abin da ya ce ba to arne ne, ni da kai mu yarda cewa arne ne. Sai ya shiru. Sai ce ina ga dai ka bari sai in malam ɗin ya dawo za mu gaya masa. To shikenan ku gaya masa, ina nan ina jiransa. To amma dan ka in zalunce shi, shi malamin nasu bayan ya dawo sai mun yi murasala da shi, ya rubuto min takarda cewa a lokacin an gayyace shi maulidi ne, amma yanzu ya dawo kuma ga lambobin wayarsa, idan ina buƙata duk lokacin da na shirya a shirye yake da mu tattauna. Na ce to shikenan za a zo a tattauna bisa ka'idoji da dawabi na tattaunawa. To daga baya kuma ne tunani ne ga wada'in namu wada'i ne da la yaqbal a ce an zauna an tattauna din a wancan lokacin, ma ba mu san me Allah zai tabbatar mana ba zuwa gaba. Ma dai wannan shine abin da ya faru. To a nan Nana Aisha ta ce ban haddace da yawa daga Alkur'ani ba. Kenan akwai sahabban da ba su haddace Alkur'ani ba tunda a lokacin yana sauka, domin har su masu Zaidu ba su cika haddasu ba sai a Ramadan, a lokacin da kusan duk Qur'ani ya sauka saura kiris. A Ramadan ɗin ƙarshe manzon Allah ya yi tilawa shi da Jibril so nawa? So biyu suka sauke Qur'ani, iya abin da ya sauka. To su Zaidu suna nan, shine wannan a yaren ulumul Qur'an ake kiranta al'ardatul akhira, ita ce bijiro karatun da aka yi na ƙarshe, duk abin da manzon Allah ya karanta sun ji shi sun haddace shi kuma. Allah ya ƙara yadda a gare su. To Nana Aisha ta ce sai na tashi, ta ce wala aqra'u kathiran min alquran, sai na ce inni wallahi laqad araftu anni qad sami'tum bi hadha hatta istaqarra fi nufusikum, ni na san kun ji wannan magana kuma ta shiga cikin zuciyarku har ta samu wurin zama, wa saddaqtum bihi, kuma kun yarda da abin da ake faɗa. Fa in qultu lakum inni bari'atun, in na ce muku ban yi ba, wallahu ya'lamu inni bari'a, wannan itiradi ne kuma Allah ma ya san ban yi din ba. Sai ta ce, sai take cewa la tusaddiqunni, ba wanda zai yarda da abin da na faɗa. Wala in i'taraftu lakum bi amrin, idan kuma na yarda na amsa laifin da wallahu ya'lamu anni bari'a, Allah ma ya san ban yi ba, in na amsa la tusaddiqunni, sai ku yarda, amma in na ce ba yi ba, ba za ku yarda ba.
Ta ce wa inni wallahi ma ajidu li wa lakum masalan, ni na duba na rasa misalin da ya dace da ni da ku, abin da zan gaya muku na karin magana ko misali ko wani abu da zan kafa hujja da shi, illa kama qala Abu Yusuf, sai kamar yadda wannan mutumin baban Annabi Yusuf, ta ba manta sunansa. Wannan ya nuna kenan al'amarin ya girmama a zuciyarta, hatta manta sunan Annabi Yaqub, Abu Yusuf, saboda sunan bai zo mata ba. Wannan kuma ya nuna la tukallif nafsak, ka yi magana da abin da ya zo maka a zuci wanda kake jin mutane za su gane. Bata ɗaya tana ta ina ba. Kuma wannan yana nuna fasaha tana na Aisha da taƙaice magana. Kuma gashi ta ce Abu Yusuf kuma duk an gane. Fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Qala, sai ta ce summa tahawwaltu fattaja'tu ala firashi, sai na rabu da su ma na koma na gishingida akan shimfiɗa ta. Qultu wallahi, qultu, qalat, ta ce wa ana wallahi hina idhin, kuma a lokacin na rantse da Allah a wannan lokaci, a'lamu anni bari'a, na san ni ban yi komai ba, wa anna Allah mubarri'i bi bara'ati, kuma na san Allah zai kuɓutar da ni saboda kubutacciya ce ni. Bi bara'ati ai bi an kuntu bari'a. Wannan an yi ta'awilin almasdar mu'awwal ne aka kawo shi haka mu'awwalan ɗinsa. Walakin, sai ta ce amma fa sai dai ma kuntu azunnu an yunzala fi sha'ani wahayin yutla, ni wallahi ban san cewa za a saukar da Alqur'ani a kaina ba. Me nake zato za a yi a kuɓutar da ni? Wala sha'ani kana ahqara fi nafsi min an yatakallama Allahu azza wa jalla fiye bi amrin yutla. Ni gani nake kamar na yi kankanta, na yi kaɗan a ce wai har Ubangiji dan ni. Allah sarki, bata san cewa wace ce ita ba. Gani take ta ce wai dan ɗan ni ɗin nan a ce wai an saukar da Alƙur'anin da ake ta karanta shi, ni ban zaci na kai haka ba. Walakin ni kuntu arju, ta ce sai dai ni fatan da nake an yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naumi ru'ya, so nake kawai manzon Allah in ya kwanta bacci a nuna masa a mafarki cewa bi bara'ati, cewa ban yi komai ba. To a nan an ce in zaka roƙi Allah ka roƙa da babban masaki, ko wa ya faɗi haka? Hausawa ne kuke zuwa zaka roƙi Allah ka roƙa da babban masaki, amma haka ne kuwa? Haka ne mana, ba wani dalili da ya hana. Amma da ita na Aisha, na'am, yawwa, ba laifi in za ka roƙa ɗin ka roƙa da babban masaki, amma dai ka auna ka ga me kake jin zai yiwu. Komai zai yiwu a wajen Allah. Yanzu in ka ga dama ka ce Allah ka mayar da dutsen Uhudu nawa ya zannawa kuma zinariya, Allah ba zai iya ba? Zai iya. Amma kana jin zai yiwu a mayar maka da dutsen Uhudu ya zama zinariya? Kai ba ka san ba abin da ake yi wa mutane ba ne. To sai ka nemi daidai kai. Akwai abin da ake kira, ban sani ba, a turanci ana ce masa reasoning. Kowa da irin nasa reasoning, kamar abin da tunaninka yake iya hango maka a daidai lokacin da ake buƙatar ya hango maka abin. Mahangar yaro daban, mahangar babba daban. Wani abin ban dariya da na taɓa karantawa a cikin harshen Turanci, wai wani yaro ne sunansa Junior. Shi yaron irin jokins ɗin nan ne, fukahiyat ne. Shi yaron ya damu iyayensa akan lallai su sai masa teddy, irin tsana, abin wasan yara ɗin nan. Yayi yayi iyayensa suka ƙi su sai masa. To amma yana jin ana cewa to ai su Allah ne ma yake ba da komai, in aka gaya wa Allah, Allah zai bayar. Sai ce a to shi kenan, tunda dai iyayensa sun ƙi su sai masa teddy, to bari ya gaya wa Allah ya sai masa. Amma sai ya ƙi ya gaya wa iyayen nasa haka. Sai ya tsaya ya ta tunani, ya ta tunani, sai ga to bari ya rubuta wasiƙa mana. Sai ya zo ya yi addressing da a inda yake. Fukahiyar ne ba, ƙarya ne fa, kawai shiryawa suka yi. Amma dai ibrar da za mu ɗauka a ciki, sai ya rubuta: "Dear God, since my parents have refused to buy teddy for me, I am asking you to buy one for me, please, ko to send me 500 naira to buy one. Thank you, yours faithfully, Junior." Ya haɗe ya komai, ya sa aka tafi da, sai ya tafi gidan akwatu. To da ya sa kawai shi ya addressing ɗinta to God, zai zuwa ga Allah. Da ya tashi sai ya je kai post office, ya je sai kan sarki ya sa ya kawai ya saka ta ya taho. To shi kuma clerk duba address ɗin da aka yi, an sa an yi addressing to God.
To yanzu haka addressing zuwa ga Allah, wa zai bawa? Ya yi tunani, sai ƙarshe dai deciding cewa bari in buɗe wasiƙar nan in gai wannan waiwa ya rubuta Allah wasiƙar nan. Yana buɗewa sai ya ga Junior. To kuma sai aka yi sa'a ya san wannan yaron, yaro ne mai hazaƙa. To ya tunani ya ga, a'a, to yanzu ya za a yi da yaron nan? Sai ya ce kawai to ya sayar da zai. Kawai sai ya ɗau biro da takarda, sai ya addressing from God ce to Junior, we have seen your request and here is the 500 naira, go and buy teddy, thank you. Sai ya naɗe, sai ya sa a inda shi yaro ya zo ya ajiye. Yaro yana zuwa ya ɗau wasiƙa, yana ɗauka wasiƙa ya koma ya buɗe, ya ga 500 naira har da ma wani godiya da aka yi masa. Ya ce, "Oh, ashe akwai wata simple hanya da mutum zai iya bi domin ya samu buƙatarsa." Sai kawai washe gari sai ya ɗau wata wasiƙar, sai ya ɗau wata takardar, sai ya rubuta, "Dear God, since you are so kind to give 500 naira for me for the first time, I am now requesting you to give me 1000 naira since my parent cannot afford to give me." Sai ya sake ninkewa, sai ya sake addressing ɗinsa to God, sai ya je ya kai. Yana kaiwa ya sake ajiyewa. Aka yi sa'a the same clerk ya sake zuwa da ya ɗauka, sai ya gani, sai ya sake ɗaukar ₦1,000, sai ya sake sawa ya sealing ya ajiye masa. Sai yaron ya zo. Yaron yana zuwa ya sake ɗauka, ya koma ya buɗe, ya ga 1000 naira, ya ce, To yanzu ba 1000 zai nema ba." Yanzu kaga tun reasoning ɗinsa yana kan shi iya gwargwadon hango wanda yake wa Allah, kamar ga irin yadda yake ganin Allah, kuma a hankali tunanin yana girmama. Sai ya rubuta cewa, "Since I see that you are so kind, so please, I'm requesting you to send 1 million naira for me." Sai ya sealing, sai ya tura. Clerk ya zo, amma ya fara yana expecting wasiƙa da yana zuwa sai ya ga wannan abar, yana gani ya ce, "1 million naira?" Ya ce, "Wannan yaron ba shi da hankali kenan." Sai ya rubuta masa amsa that saboda shi iya abin da za ka yi wa yaron ka gaya masa kenan, amma duk da cewa su saƙo suka yi. Sai ya ce, "Dear Junior, from the minister," cewa God ne ya ministering ɗinsa, "Unfortunately, we have seen your letter, but unfortunately God has traveled. God has traveled." Ka yi haƙuri, lil asafi shadid, wai God ya yi tafiya. Thank you. To yanzu kaga wannan a iya tunaninsa da can abu ɗaya yake yana hango hango wanda yake Ubangiji dogon hange yake yi, yanzu kuma an katse shi. Wannan ya nuna kenan a ce Ubangiji ya tafiya, in Ubangiji ya tafiya to waye zai biya mutane buƙata? To a shahid dai aƙaliyarka da irin abin da kake hange a cikin zuciyarka. Yanzu ko yara ne, yanzu aka zo gida aka yi announcing aka ce wane ya mutu makwabci, to inda za ka tona tunanin kowa, hangen da yake wa mutuwar daban. Wannan reasoning din shine yake sa yake bambanta tsakanin tunani. Wannan yana ganin, to yanzu yaran gidan kowa zai dinga sai musu alewa, ɗan yara kenan su a iya tunanin sun an ce wane ya mutu, in mai gida ne to shikenan yara sun rasa mai sai musu alewa. Yan matasa kuma suna tunanin, to yanzu wa zai dinga biya musu school fees, in za a auren su wane wa zai sai musu kayan ɗaki? Su kuma manya suna tunanin kowa zai ci gaba da riƙe yaran yana kula da tarbiyyar su. Kowa da irin kwakwalwarsa da kuma irin abin da yake hangowa. To ana so jama'a gaba ɗaya da manya da yara su daidaita wajen reasoning game da abin da ya shafi Ubangiji. Shi yasa kullum ake so 'ya'yanka ka dinga seta su akan irin aƙidar da kake kai. Wata rana na ɗauki yara na za mu tafi, zan kai su makaranta da safe. Ina jin ko na taɓa baku labari. Muna tafi, to na yi tafiya na daɗe ba na kai su, sai ƙaramin yaro Hatim sai ya ce min, "Abi, waye zai dawo da mu yau daga makaranta?" So yake in ce ni zan je in ɗauko su, tunda ya ga kwana biyu ban nake zuwa. Sai na ce, "Hatim, Allah ne zai dawo da ku." Can sai ya tunani ya ce, "Abi, Allah yana da mota?" Tunda da ya kamata duk wanda za a tura ya zan ko dai yana da mota ko za su hawo haya.
To yanzu ya kake ji? Na ce masa kai rufe min baki, ya yi saƙo kenan. Sai ya ce to ai baka sani ba, shi ita duk wanda ka gani da mota Allah ne ya bashi. Ya jima yana tunani kuma sai kafin kwakwalwar ta scanning abin ya zama nasa. Amma tun daga lokacin kuma yanzu an tuna wannan maganar dariya yake yi da yinta kuma 'yan watanni. To wajibi ne ka laddatar da 'ya'yanka a bisa tunaninsu game da Allah. To amma duk kyautata zatonka da Allah, kakka shato abin da kake ganin waɗanda suka fi kama ba a yi musu ba, duk da cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. An gane? Dan a saisaita. Na Aisha ce ni ina ganin ban kai girman da za a saukar da Qur'ani sama da ni ba. To kuma wannan zai ƙara mana wani darasi cewa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda yake jin ba kowa ba ne shi a gaban Ubangiji, to sai Allah ya ɗaukaka shi. Amma in ka ji cewa kai ka isa katin ba, sai Allah ya kunyata ka. Dan Allah ba ƙaramin aikin shi ba ne, na ruwan shi. Wanda ya fi kama ya yi masa abin da ya fi naka. To Nana Aisha ta ce a zatona kawai manzo Allah zai bacci ne mafarki sai a nuna masa cewa ban yi komai ba. Take cewa Allah ya ƙara yadda a gare ta, sai ta ce to muna zaune, ma rama Rasulullahi sama majalisahu, manzon Allah bai bar wannan wajen ba, wala kharaja min ahlil baiti ahadun, a cikin mutanen da ke gidan da ni da Ummu Ruman da Abubakar da wannan matar da ta zo muke zaune, wannan matar min al-ansar ta shigo ta zauna, ba wanda ya fita a cikin gidan nan hatta har sai da anzalallahu azza wa jalla ala nabiyihi, sai Allah ya saukar da wahayi. Kawai sai ga manzon Allah ya shiga wani yanayi. Fa akhadahu ma kana ya'khudhuhu min al-burha'i, sai gashi irin tsananin nan da yake kama manzon Allah sallallahu alaihi ya kama shi inda wahayi, in wahayi zai sauka, hatta innahu la yatahaddaru minhu mithlu al-juman, sai gashi yadda ka san wato gwal, aljuman gwal kenan. Gwal yana da sunaye da yawa, ana kiransa da suna attibir idan yana ɗanyensa a taɓansa, fama ala tibir arun fin nari hina yuqallab. Ana kiransa da suna aljuman, ana kiransa da suna lujain, ana kiransa da suna al-zahab. Yana da sunaye da yawa saboda darajarsa. Ya ce to mithlul jimani min al-arab, yadda ka san gwal gumin nasa yana da kyau. Wannan ma yana nuna tsarkin gumin Annabi sallallahu alaihi da kyansa, kuma yana nuna soyayyar da Aisha take masa har a wannan lokacin. Domin kun ga hatta ma gane kyan gumin nasa kuma ya burge ta. Fil yawmi shat, a ranar da ana mukumukun sanyi, min thiqalil qawli, saboda nauyin wahayin nan da ake saukan masa. Dan Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Qalat falamma surriya an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da aka yaye wa manzon Allah suna wannan tsananin, wa huwa yadhhak, sai ga manzon Allah ya fara dariya. Fa kana awwala kalimatin takallama biha an qal abshiri ya Aisha. Tace farkon kalmar da ya fara yi shine ya ce albishirinki ya Aisha, amma Allahu faqad barra'aki, game dai da Ubangiji to Allah ya gama wanke ki tsaf. To sannan kai ka zo ka ce ba ta wanku ba, kaga ai ya kamata a ce an sanar da mutane wannan sun sani. Manzon Allah da kansa ce amma Allahu faqad barra'aki. Qalat faqalat li ummi, tace sai mahaifiyata tace qumi ilaihi, tashi ki je ki riƙe manzon Allah ki masa godiya sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu wallahi la aqumu ilai, tace na rantse da Allah ba zan tashi ba. Ba shine yanzu yake cewa in na yi ba in ban yi ba, amma ita ta isa ta yi haka saboda matarsa ce, a matsayinta na matarsa. In wani ne ya yi haka sai ya halaka, saboda mace tana da daraja a wajen mijinta da kuma haƙƙi. Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin ragowar mutane ba ne. To amma wannan tana so ta gwada mana wani abu na tauhidi cewa ashkur wal hamdu was sana'u kulluhu liman lillahi rabbil alamin. Tace la aqumu ilaihi wala ahmadu illa Allah, ba wanda zan gode wa in ba Allah ba. Huwa allazi anzala bara'ati, ba ma fata ji ayar ba. Tace domin Allah ne ya saukar da kubutata. Qalat fa anzalallahu azza wa jal, a lokacin sai Allah ya saukar da innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah ya ce wa'annan da suka zo da al-ifki, jirkita magana, domin al'ifku shine juya abu daga sama ya dawo ƙasa, a zance kuma shine A faɗi zance bai bai ba yadda yake ba. Shi yasa Ubangiji ya kira mutanen Annabi Lut al-mu'tafikat, wal mu'tafikatu ahwa. Sannan su ma mutanen da aka yi musu kulikulin kubura, kulikulin uwar sarki kenan in ji mutanen Sokoto. To ahawa su ma sun faɗo sun sulmiyo ƙasa, da aka yi ƙasa da su fa gashaha ma gasha, sai abin da ya lulluɓe su babba na azaba ya lulluɓe su. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, to dan me kake musu da ni'imar Ubangijinka? Kifar da su ɗin da aka yi, haza nazirun minan nuzuril ula, wannan gargaɗi ne irin gargaɗin farko. To kuma wa ya san gargaɗin da zai biyo baya? Azifatul azifa. To kowa ya shirya, alkiyama dai mai kusantowa ta kusanto. Laisa laha min dunillahi kashifa, ba wani wanda ya san lokacin da in ba Allah ba. To a nan sai Allah ya ce walle waɗanda suka zo da al'ifki usbatun minkum, an gansu, an san su, an gane su, wasu wata tawaga ce yar jaririya yar karama a cikin ku. Amma ku Aisha, la tahsabuhu sharran lakum, da ku da yan gidanku kar ku zaci wai sharri ne a gare ku, bal huwa khairun. Talla tahsabuhu sharran lakum ala anna sharra maf'ulun bih, bal huwa khairun lakum, alheri ne a gare ku, domin yanzu za a gane su waye ku. Su kuma waɗanda suka yi abin, Allah ya ce li kulli mri'in minhum, duk ɗaya daga cikinsu, maktasaba min al-ithm, yana nan ya kwashi abin da ya tsururuta na laifi. Wallazi tawalla kibrahu, wanda kuma ya jibinci lamarin jagorancin yada sharrin, lahu azabun azim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. An rawaito daga wasu daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul shine allazi tawalla kibrahu. Wata rana kuma Hassanu dan Sabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kai wa Nana Aisha ziyara. Bayan ya fito shine wasu suke goranta mata akan yaya zaki saurari mutumin da huwa allazi tawalla kibrahu. Ma'ana sun fassara allazi tawalla kibrahu Hassanu ne, domin wanda suka yada maganar da Hassanu bin Sabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Mistah ibn Uthatha, da kuma Hamnatu bintu Jahash al-Makhzumiyya. To wayannan guda uku, bugu da ƙari da Abdullahi bin Ubay bin Salul wanda shi ya fara kwararo maganar. To amma ba su zo da shaidu guda hudun da suka gani ganin da za su iya kafa hujja ba, da haka shi yasa Ubangiji ya gwale su. To Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim laula is sami'tumuhu. To sai aka dawo maganar sahabbai kuma tun da kan Sayyidina Ali har zuwa ƙasa gaba ɗaya. Me yasa da kuka ji zanna almu'minuna wal mu'minuna bi wal mu'minatu bi anfusihim khaira, me yasa mummunai maza da mata ba za su duba kansu su zaci kansu da alkhairi ba, su zatarwa uwar mummunai alkhairi? Zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. In ya so su ce wannan juya magana ce da ƙarya da ƙage wanda yake a zahiri ma kowa ya sani. Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ina ma da a ce za su iya kawo shaidu huɗu da suka gani da ido da ido. Wa idh lam ya'tu bi shuhada, tunda sun gaza su kawo shaidu, fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, wa'annan a wurin Allah ma maƙaryata ne. To amma tabbas wa'annan guda ukun, da Hamnatu da Hassanu da Mistah, da an yafe musu. Shi yasa Imam Muslim ya kawo mana hadisin a Kitabu Tauba, babun da yake magana akan hadisul ifki wa qabul taubatil qazi. Su wanda suka yi kazafin Allah ya karɓi tubansu. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa walaula fadlullahi alaikum, kai ba dan falalar Ubangiji a gare ku ba, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirati, da Allah ya tanadi rahamar a duniya da lahira, zai muku ita a duniya, zai muku ita a lahira, lamassakum fi ma afattum fihi azabun azim, da azaba mai raɗaɗi tun a duniya ta zo ta same ku saboda abin da kuka kwarara kuka fada ciki na al'if. Ku fa duba sahabbai ba su ce ta yi ba fa. Har sai da na Ali, Allah ya kare da a gare shi, me ya ce? Cewa ya Rasulullahi, ka duba mana ka gani, ka bincika in ta yi, ai mata annisa'u mithluha kathir.
Lan yudayyiqaka Allah ko lam yudayyiq Allahu alai. Ka duba mana, in ta yi ba sai a rabu da ita ba. Wannan fa tawakkufin da aka yi kawai, Ubangiji subhanahu ta'ala ya buɗe wuta haka. Ina kuma ga masu kutsawa suna zaginta. Shi yasa wancan al-mal'un qata'a Allahu lisanahu wa askanahu al-jahim, wanda aka kashe shi kwana-kwanan nan a Misra, Hassan Shahata, in ka ji maganar da yake faɗa, ya tatawalu ala ummil mu'minin Aisha. Wallahi abin ba zai maka daɗi ba, ba za ka yi itikadin imani da musuluncin ɗan Shi'a ba in ka ji. Sannan wancan Khasirul Khabith, wanda ake ce mai Yasirul Habib, dan asalin Kuwait ne, yana Ingila yanzu gudun hijira. Alhamdulillah, lokacin da ya fito shekara 4 kenan, ya yi biki wai na munnar cikar shekara ko dubu da nawa da shigar Aisha wuta. Allah ya sa a lokacin 'yan majalisa na Kuwait gaba ɗaya suka yi ittifaki akan cewa an ƙwace jinsiyarsa, yanzu ba ɗan Kuwait ba ne, in ya shigo Kuwait ya zama wanted. To amma Ingila sun ba shi mafaka, yana nan yana can, an ba shi kariya. Duk wanda ya zagi Annabi ko ya ci mutunci Annabi, Turawa za su ba shi mafaka. Wannan ita ce ma'anar 'yanci. Salman Rushdie da ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, shekara 2 kenan ko 3, Queen Elizabeth ta ba shi kyauta Wisamu Sharaf ga Salman Rushdie. Ayaan Hirsi, 'yar Somal ko, da ta kafirce ta ci mutuncin musulunci ta gudu Germany, yanzu ta samu jinsiya, har takara ta fito ta 'yar majalisa. Sannan Taslima Nasrin ita ma haka, kwanan nan shekara lokacin Nicolas Sarkozy aka yi bikin bata kambu na wata kyauta kamar kyautar Nobel da ake bayarwa. To akwai wata kyauta da ake kiranta abin nan kambun Simone de Beauvoir, ita aka bawa a wannan shekara saboda sara mata akan cin mutuncin da ta yi wa musulunci kenan ko. Haka suke yi. Yau ga Wafa Sultan da ta gudu daga Syria ta ci mutuncin musulunci. In ka ji a wani shiri da suke yi a gidan wani talabijin a America, sunansa Alhayat, suna wani shiri da suke kira Su'al Jari, da suka ɗauko ta ta yi magana akan ɗabi'u kyawawa da musulunci. In ka ji yadda ta dinga kama sunan Annabi sama tana zagi. Amma wannan yanci ne, ya kamata a bar kowa ya yancinsa in za a zage mu kenan. Amma yanzu arna, an ka kuskura ka taɓa abin da suka imani da shi, wallahi sai buzinka. Yanzu nan a shekarar 2005 ne ko 6 aka samu wani David Erbant, marubuci ne wanda yana da hurriya, alƙalaminsa ma yana da yanci. Akwai freedom of expression wanda shi ake ta magana cewa ya kamata a Denmark dan sun yi wannan ai yanci ne a ƙyale su. Fitowa ya yi rubutu kuma ya yi lissafi, ya ce abinda Turawa suke faɗa na Holocaust, cewa an ƙona Yahudawa mutum kaza, wannan ba haka ba ne, ƙarya ce, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Yahudawa suka sa shi a kotu, aka yanke masa hukuncin shekara 3 ɗauri a gidan yari saboda ya shiga wai abin da ba ruwansa. Amma an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musulmai su sun cika tsaurin ra'ayi, sun cika kaza. Abin da yasa, saboda mu rikicinmu da Yahudawa da Kiristoci ba rikici ne na annabi ba. Da haka mu ai ba za mu zagi annabi ba, annabin nan namu ne. Mu duk wanda ya bar wani annabi daga cikin annabawa arne ne, mu kanmu ba zai samu wajen zama ba a musulunci. Haka zalika Shi'a da suke taba mana sahabbai, ai ba za mu zagi Ahlul Bait ba tunda namu ne. Mu ne ma asali muke son su. Mu kawai abin da muke mallaka shine mu kare aqidar tamu. Don haka ba abin da za ka yi wa addinin nan, wallahi tallahi, sawa'un addini ka karanta ko boko kake karantawa, sawa'un kasuwanci kake ko aikin gwamnati, da ya wuce ka ɗabbaka addinin a aikace, kuma in an taɓa shi ka tashi ka kare shi. Kuma matakin farko na kare addini shine ka fara saninsa. Domin yanzu arna suna karanta musulunci sama da yadda muke karanta shi. Yanzu ka je jami'ar Sorbonne a Faransa, za ka je ka tarar da ɓangaren addirasatul islamiyya, arna suna zuwa suna karanta dirasatul islamiyya. Kwanan nan wani arna ya zo daga America, wai yana so Najeriya fa izo fa da three quarter Aka kawo mana shi makaranta, aka kawo shi office. Dean ya kira wani cewa wannan wani bawan Allah ne izo daga America, daga New York, yana bincike akan almajirai da suka yi karatu a ƙasashen Laraba suka karanta musulunci, yana so ya ɗan yi hira da su, ya ɗan rubuta tarihinsu. Nan fa ya zo fa, ya zo muka fara magana da shi, ya ce da Allah baya son mu yi turanci sai dai mu yi larabci, saboda yana so ya tadarrab ala lughal arabiyya, kuma ba musulmi ba ne. Na ce to me kai zo, what are you here to do? Ya ce kawai bincike ne, da sunan bincike dai, wai orientalist ne. Na ce to madalla, mu ko muna nan muna zaune. Shawarar da nake bayarwa a nan da kuma duk wanda saƙon zai iya kai masa, ya zama wajibi masu jini a jika, ragowar jini a jika da ragowar lokaci a cikinmu, kada su yi ƙasa a gwiwa su shiga makaranta. A karanta addinin a masallaci kuma a karanta shi a makaranta. Sa'annan duk wanda ƙarfinsa ya ƙare ko kuma al'amura na rayuwar yau da kullum suka hana shi motsi, to wallahi wajibinka ne inda gaske kana so ka taimaka wa musulunci, nemo 'yan suka ɗaure musu gindi, ka yi sponsorin ɗinsu su je su yi karatun. Kuma kan mu tsaya a waje ɗaya, kada mu ɗauki cewa ai mu kawai iya marayu za mu tallafawa, duk da cewa har yanzu masu tallafawa marayun ba su gama samun tallafi ba. Akwai wanda suna nan da iyayensu amma maraici ya cin musu. Kan wani kuma ya taƙaice tunaninsa ga 'yan firamare kawai, akwai 'yan sakandare. Kar kuma ka ce ni kawai yanzu sai wanda bai ci jarabawa ba zan bashi ya sake zana jarabawa. Akwai 'yan jami'ar da suna nan, wani yana daina jami'a saboda babu kuɗin karatu. Akwai kuma ɗalibai masu ƙwaƙwalwa wanda nawa za ka ware ko a cikin zakka ka ɗau nauyin ɗalibi ɗaya, biyu, uku. Wallahi akwai wanda in ya fitar da zakka guda ɗaya ya ce to bari ya ɗauki kaso 1/10 na zakkarsa, wannan kaso 1/10 zai isa ya ɗau nauyin ɗalibai uku, huɗu, biyar, ya tura su Sudan, yana tura masa ɗan takaitaccen abin da za su ci abinci su kama haya har su gama shekara 4 ba za su gama cinye wannan kaso 1/10 na zakkar tasa ba. Ko kuma mutum ɗaya, biyu, uku su tashi ce to shikenan, Sudan ana saurin fahimtar karatu, ana saurin gama karatu, kuma ana iya karanta addinin. Yanzu bari ɗau ɗalibi ɗaya, biyu, uku, sawa'un cikin waɗanda suke da iyayen ko suka gaza ko wanda ba su da iyayen, ka tura su. Akwai kuma ɗaliban da su kuma sun gama karatun, sun gama digiri na farkon, amma ba wanda hankalin su yake kansu, wanda kaɗan suke jira su sake buɗe ufuk na karatu. Wani ya je Libya ya dawo, wani ya je Nijar ya dawo, wani ya je Sudan ɗin ya dawo, wani ya yi a Najeriya. Abu kaɗan yake jira ya ɗan taka matattakala ya tafi ya ƙara samun digirin, ya zanto ku ne za ku amfana da shi da karatun nasa ba shi ba. To wajibi ne mu buɗe idonmu, mu yi abin da wayansu suke yanzu. Rochas Okorocha, gwamnan wata ƙasa daga cikin ɗan gwamnan ina ne ma shi ne fa yanzu ya zo nan yi mana makaranta, ake ta rububin kai yara makaranta. Sannan TY Dan Juma ya ba da kuɗi ya ba wa coci, kuma mun zo muna ta ce muna ta damuwa. Yaushe zaka ji haushinsa? Addinin sa yayi wa aiki. Kai mutum nawa ne suka ba wa addinin naku? Ko kana jin shi yafi kowa kuɗi a Najeriya? Amma a siyasa ne za a iya kashe maƙudan kuɗi, amma ba za mu ji tsoron Allah mu ƙarfafi musuluncin ba. In arna sun yi abu kuma mu zo mu ta jin haushi. Saboda dan Allah ƴan uwa, wajibin farko mu ilmantar da kanmu da iyalanmu, sannan mu yi ƙoƙarin al'umma ma ta samu ilimin koda da buri ne kyakkyawa, sannan in mun samu kuma mu agaza musu, mu tallafa musu. Sannan islamiyoyin da muke da su a kewayenmu mu yi ƙoƙarin inganta su, domin idan ba mu inganta su ba wallahi ba wanda zai zo ya inganta mana su. Mu iya bakin ƙoƙarinmu mu inganta su, mu tabbatar da cewa ana ba da kyakkyawan karatu, muna kula da irin tsarin tafiyar da karatun. Wannan shi zai sa idan arna suka rufo mana to muna da abin da za mu iya cewa. To sa'annan kuma duk asbab na tabbatar rayuwar duniya, na neman kuɗin, na neman aikin, mu ma kuma mu shiga adama da mu, muddin ba zai ci karo da addinin mu ba. Allah ya sa mu dace. To wannan a lokaci ya taho saura kiris, shine abin da ya faru. Na Aisha ta ce Allah ya saukar da waɗannan ayoyi guda 10 har izuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabun hakim. Babu lokacin da za mu fassara su gaba ɗaya. Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta take cewa faƙala Abubakar wa kana yunfiqu ala Mistah. Abubakar sai ya ce dama shi yake bawa Mistahu abinci, liqarabatihi minhu wa faqari, saboda talaucin Mistah da kuma dangantakar da ke tsakanin su. Wallahi la unfiqu alaihi shay'an, ba zan ƙara bashi wani abu na abinci ba abadan, ba'da alladhi qala li Aisha, saboda abin da ya gaya wa Nana Aisha. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wala ya'tali ulul fadli minkum, kada masu kuɗi su yi rantsuwa.
Ya atali, kamar yadda Abu Ja'far Yazid bin al-Qa'qa al-Madani shi kuma ya karanta wala ya ta'alla min al-aliyya qalilul alaya hafizun bi yaminihi idza sadarat minhu al-aliyatu barrati, ko wala ya atali ulul fadl minkum, kada masu kuɗi su takaita, min qaulihi ta'ala la ya'lunakum khabala, ba su takaita muku banna ba, kada su takaita wasa'ati da yalwa ta dukiya, an yi utu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sai na Abubakar ya ce nan take, sai na Abubakar ya ce wallahi muna so Allah ka gafarta mana. Sai ya dawo da ciyarwar da yake wa Mista, ya ce wallahi la anza'uha anhu abadan, minhu abada, bazan ƙara ɗauke cin ko me zai yi, amma bazan ƙara daina bashi ba. Nana Aisha ta ce wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'ala Zainab binti Jahshin, manzon Allah ya tambayi Zainab matarsa game da al'amari na, sai ta ce, ya ce ma alimtu wa ma ra'aiti, me kika sani game da Aisha, me kika gani? Qalat ya Rasulullahi ahmi sam'i wa basari, ni dai zan kare idona da kunne na, wallahi ma alimtu illa khaira. Ta ce ban san komai game da Aisha ba in ba alkhairi ba. Nana Aisha ta ce wahiyar lati kanat tusamini min azwajin nabi sama, ita ce take dan gasa da ni a gaban a matan annabi sama, take cewa fa asamaha Allahu bil wara, sai Allah ya taimake ta ya kare ta da tsantseni, yasa bata kutsa cikin abin da ragowar mutane suka kutsa ba. Wa tafikat ukhtuha Hamnatu, wanda saura kawai dan abin da ya rage mu ji wa'anda aka yi wa haddin da kuma waƙar da muka yi alkawarin zamu karanta ta game da Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Lokaci bai ba mu karanta ba saboda darussan hadisin suna da yawa, kamar kuma yadda nake faɗa, idan aka huce ba a san lokacin da za a sake dawowa. Shi karatu ya kamata sa'ad da aka samu lokaci a tare shi a yi shi gaba ɗaya. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
All across ocean and land,